Shin kaga Yusuf ne? Wani yaro ɗan ƙabilar Ibrani?
A'a, yana daga cikin masu rakiya na ne.
Eh, da na juya bayana sai ban gan shi ba.
To kai a wani irin yanayi kake?
An yi min alkawarin fa in wani abu ya sami yaron nan za a yi min horo mai tsanani. Ka gudu daga guna ko? Kana zata cewa ba zan iya samun ka ba?
Me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne? Cikin zuciyata ina jin zafi, ina tsoron kar wani abu ya sami Yusuf.
Me yake faruwa ne, ya annabin Allah?
Yusuf baya cikin hayyacinsa. Masoyina Yusuf ba a cikin lafiya yake ba.
Sai na maka azabar da ba za ka taɓa gudu ba nan gaba. Daman shugabanninka sun ce mana kai mara jin magana ne kuma kai mara mutunci ne. Sai na karya ma kafa yadda ba za ka taɓa gudu ba, ba za ka ƙara gudu ba. Idan na karya ma kafa kaga gudu ya haramta a gare ka. Wayo Allah, hannuna, hannuna, hannuna.
Hannuna, hannuna.
Kai mutumin nan, me ya same ka? Me ya same ka kake cikin matsala haka, kake cikin damuwa?
Ni wallahi ban san abin da ya same ni ba. Kamar kai tsaye na ji hannuna ya kame yana yi min ciwo.
Wannan ciwon ba zai zo haka kawai ba ba tare da kayi wani abu ba. Ko dai gajiya kai domin ka ɗauki wani abu mai nauyi. Wanda ya faru yana tafiya a bayan ayarinmu. Sai na juya ban ga Yusuf ba. Sai nake zaton cewa yaron guduwa yayi. Sai na zo na binciki wannan gurin sai na gan shi. To sai na ɗan samu na ɗan tafke shi, sai ya nuna ya fara ciwo ya kame. Kana dukansa hannunka ya kame? Me yasa za ka ɗauki hannu ka ɗauki miskinin yaron nan? Kana ganin cewa Ubangijinsa zai barka ne ba zai yi maka hukuba ba? Mu kawai mun saye shi ne don mu sayar da shi. Ba zai yi mana amfani idan muka illata shi ba. Me yasa kai kuma ka gudu?
Ni ba gudu na yi ba. Nan kabarin babata ne nake so na yi bankwana da ita.
Ai a nan gurin akwai kabarurruka da yawa. Ya'ani ba za ka iya gane kabarinta ba in ba tare da wata alama ba. Wannan kabarin ba zai zama kabarin uwar bawa ba, Yusuf. Wai waye ma tukunna kai? Shin ba za ka yi bayani ba? Mun ba shi kai ba ne don muna zargin za ka gudu. Shi kuma ba bare ba ne a cikinmu. Ya dake ka ne saboda zafin hukuncinsa. Kada ka ce komi sai mun yi hukunci.
Ni ban taɓa rama abin da aka yi min ba.
Lalle kai mai albarka ne. In dai kai masa afuwa, zan yi maka alkawarin dakatar da ɗaure maka hannaye.
Ba zai sake duka na ba?
Na rantse da Ubangijin Ibrahim, ni na maka alkawarin cewa duk cikinsu ba wanda zai sake dukanka.
Kai kana daga cikin masu kaɗaita Allah?
Ni ne Malik ɗan Zarib, ɗan Aqib ɗan Ismail ɗan Ibrahim. Ni ina daga cikin jikokin Ismail wanda Allah ya kuɓutar da shi daga yanka. Kai kuma waye?
Ni Yusuf ɗan gidan.
Ɗan gidan wa?
Ni Yusuf ɗan rijiya.
To baka da sunan uba ne?
Na ce maka Yusuf, ni ɗan rijiya da kuka same ni a cikinta, haka nan aka haife ni a cikinta har kuka zo kuka cire ni, Allah ya turo min manzo daga gare shi.
Ni har yanzu ban fahimci abin da kake faɗa ba, Yusuf. To idan kai baka so ka faɗi matsayin da kake ciki, to ba laifi. To ka yafe wa bawan Allah nan.
Babu komai, na yafe masa.
Kai mai albarka ne. Idan muka ci gaba da tafiya, a nan gaba in ka ga wani kabarin babar taka, sai ka tsaya. To, sai mai haramar tafiya.
Amince tabbata gare ka.
Amince tabbata gare ka, baba.
Shin kun ga min Yusuf ne?
Shin ka gan shi ne yana biye da mu?
Me isa na gan ku da raunuka a jikinku?
‘'Ya'yan Isra'il ba su san cewa wannan ranar a cikinta babu alkhairi ballantana albarka ba, kuma ba su gaji ƙauna ko biyayya ba. Wannan kurar da kuka yi ƙarya a kan Yusuf wata rana za ta bayyana kanta. Lawi, na baka amanar ɗan uwanka Yusuf. Ba don kai ba da ban amince kun tafi da shi kiwo ba. Me yasa ka rafkana akan ɗan uwanka?
Me ya samu Yusuf? Me kuka aikata masa? Kai baka gaji halin gidanmu ba. Allah ya la'ance ku. Ina kuka sa Yusuf? Ina kuka kai shi? Me kuka aikata masa? Me kuka aikata masa?
Ki bar shi Laila, ki bar shi. Tabbas abubuwa da yawa sun faru akan hanya. Shi ya sa muka ɓata lokaci. Ni ban sani ba ko za ku ban goyon bayan ku akan ra'ayina. Ba don mun yi ɓatan hanya ba da iskar guguwa da ta same mu, da ba mu riski wannan wurin ba har abada, kuma da ba mu sha ruwan rijiyar nan ba, da tafiyar mu ta yi nisa. Dukan waɗannan abubuwa da suka faru, iko ne na Allah don mu samu wannan bawan, mu saye shi, sannan mu sayar da shi don mu samu riba mai ɗimbin yawa. Arzikinka zai zo ya same ka a ko'ina kake, muddin in ba kai gaggawa ba. Abubuwa na kasancewa a duk lokacin da Allah ya so su kasance, kuma Allah zai baka arzikinka muddin in ya rubuta maka cewa zai baka. A cikin wannan tafiyar tamu sai Allah ya haɗa mu da wannan yaron don ya zama arziki a gare mu. Ka taimake ni, Ashtar mai girma, ka bani lafiya, ka cece ni, ka bani lafiya. Wannan ciwon zai halaka ni, ka raba ni da wannan raɗaɗin zafi da nake ji ya Ashtar. Zafin raɗaɗin ciwo zai cutar da ni, ka cece ni Ashtar mai girma, ka yaye min wannan raɗaɗin zafin. Zan mutu saboda raɗaɗin ciwo, ka cece ni Ashtar, ka cece ni, ka cece ni Ashtar. Ka taimake ni ya Ashtar, ka cece ni ya Ashtar. Zafin raɗaɗin ciwo zai kashe ni, zan mutu saboda zafin raɗaɗi. Hannuna, Hannuna! Ka cece ni Ashtar! Ashtar, ka cece ni! Ya Ashtar, ka cece ni! Zafin raɗaɗin ciwo zai cutar da ni. Ka cece ni Ashtar mai girma, ka yaye min wannan raɗaɗin zafin. Zan mutu saboda raɗaɗin ciwo. Ka cece ni Ashtar, ka cece ni, ka cece ni Ashtar. Ka taimake ni ya Ashtar, ka cece ni ya Ashtar. Zafin raɗaɗin ciwo zai kashe ni. Zan mutu saboda zafin raɗaɗi.
Me kai yanzu yanzun nan? Hannayenka nan masu warkarwa ne. Me kai yanzun nan?
Ka yarda da cewa ni ba zan iya yin komai ba, kowa zai iya yin abin da na yi. Zafin nan da kuma sauƙin nan daga Allah ne.
Malik ba tattaɓa hannun nan ya je jashi. Amma hakan bai amfanar da komi ba. Ka gaya mun me ka aikata min. Ka kasance ka ɗaga idonka sama. Akwai wani abu ne a gun taurarin nan.
Shin ba ka sani ba taurarin nan da kake kallon su safiya da rana akwai Allah da suke bautawa?
Kai baka daga cikin mutanen da suke bautawa rana da wata. Ita rana tana fitowa da safiya, shi kuma watan yana fitowa da daddare.
Ubangiji shi ne ya halicce su, su da ire-irensu. Ubangiji Allah abin girmamawa har abada, shi kaɗai ne abin kaɗaitawa da nufi.
Na ganka kai yaro ne ƙarami, amma kana da Ubangiji da ya fi nawa. Kai amma Ubangijinka ya kasance in ka roƙe shi yana amsawa. Mun ga baka jin tsoron kowa in ba shi ba.
Yanzu wannan ya cancanta ya zama Allah. Na kasance ina jin ciwo mai radadi, ina ta roƙonsa amma ya ƙi ya amsa min, ballantana ma ya taimake ni. Na gode ma matuƙar godewa Yusuf akan yadda ka yi min addu'a na warke. Ina sake jaddada maka cewa ka yafe min marin da na yi maka. Ka yi min uzuri Yusuf.
Wannan marin naka ai mai amfani ne, in mari ne zai sa ya zamto sanadin shiryarka, ka ta mari na ni ba zan damu ba.
Ni ina ɗaya daga cikin mutanen wannan ƙasar. Na san shiga da fitanta, kuma ni nake nuna wa fataki hanyar da suke bi. A ce rana guda kai za ka shirya da mu zuwa ga hanya.
Allah shi kaɗai ne mai shiriya da shiryarwa, shi ya shiryar da wanda ya so a cikin bayinsa kuma ya ba da wanda ya so a kan addininsa da ɓatansa.
Ni wallahi ban san wannan yaron ko shi waye ba. Mai ƙawata maganganun da suke fita daga bakinsa, masu gamsarwa kuma mai kyautata halayensa ga Ubangijinsa. Wataƙila yana daga cikin waliyan Allah. Ni ba zan tabbatar da cewa shi waliyin Allah ba ne har sai ya warkar da hannun Kifti a halin da yake ciki. Shi yasa ma nace ya yafe masa don ya warke. Me za ka ce akan mafarki na jiya da daddare? Na yi mafarkin na gan shi akan taguwa yana tafiya. Duk inda ya bi, tsirrai suna fitowa. Kada ka ɗauki mafarki dalili ne, kuma kada ka jahilci Allah. Shi kaɗai ne yake gaggauta amsa ga bayinsa yayin da suka roƙe shi, kuma shi ne mai karɓar addu'ar wanda aka zalunta in ya roƙe shi zai amsa masa. Wannan shine cikakken sani na ga Allah. Wannan kogin ya daɗe da kafewa, kuma ƙarancin ruwan shi yasa tsirrai ba sa fita. Ni na daga cikin mazaunan wannan yankin. Ƙarancin ruwa ya sa tsirrai sun bushe.
Allah shi mai rahama ne, mai jin ƙai, kuma mai tausayawa bayinsa ne.
Malik shugabana, ɗaya daga cikin matafiyanmu ba shi da cikakkiyar lafiya, ko za mu je gunsa? Ya yi kwanaki da yawa ba shi da lafiya, amma yau cutar tashi ta fi tsananta.
Shi ai baya cikin hayyacinsa. Ina zaton kamar lokacinsa ya gabato. Ba zai daɗe yana raye ba. Dole ne mu yi wani abu a kansa. Bai kamata mu bar shi mutu ba. Ku nemo ƙaramar amalanke ku ɗaura shi a kai, sai ku ɗaura amalanken a jikin bayan jaki.
Zai samu afuwa, mutuwa da rayuwa suna hannun Allah, shi ne mai rayarwa da kashewa.
Ni ba a makawa zan mutu, ba zan rayu ba. Yanzu yanzun nan zan mutu, zan mutu ɗana. Zan mutu ɗana.
Ni ina tare da kai, zan maka addu'a, za ka samu sauƙin mutuwa da rayuwa suna hannun Allah, abin kaɗaitawa, kada ka yanke ƙauna.
Me yasa kake tare da mara lafiyan nan?
Tun ɗazun ne yake tare da shi, baya so ya rabu da shi.
Ba na so in bar shi shi kaɗai ne, saboda in taimaka masa.
Rashin lafiyar nasa mai tsanani ne. Ina ganin bai kamata kai masa wani abu ba.
Allah yana so na kuma yana son wasu, kar ka damu.
Ka lura da shi sosai.
Bari, ya warke. Tsohon nan ya warke. Ba ka gani hakika ya kuɓuta daga mutuwa?
Ka warke ne da gaske?
Eh wallahi na warke. Shi ya warkar da kai da hannunsa?
Ni?
Ya a gabana baka warkar da hannun Kifti ba.
Allah shi ne mai warkarwa, ba abin da na yi banda addu'a.
Ya shugabana Malik, ya shugabana Malik, ka zo ka gani wannan tsohon ya warke. Ku zo da shi da kansa. Me yasa kake zo tare da shi? Ka ƙi rabuwa da shi.
Ni ma kamar ka nake a cikin bayin Allah. Ubangiji Allah shi ne wanda ya cancanta ya ba da lafiya da buƙatarmu da manufarmu.
Me yake faruwa ne?
Yusuf ne ya so da in yi tafiya da ƙafata, shi yasa ka ganna haka ina tafiya.
Shugabana, shin da gaske ne ka warke?
Rayuwata da lafiyata sanadiyar su Yusuf ne. Da bai lazumce ni ba, da bai taimake ni ba, da na kasance cikin halaka.
Ni ikona kawai in lazumce ka da kuma agaza maka da addu'a, in ban da waɗannan ba zan iya yi maka komai ba.
Wannan mutumin ya kasance cikin halin mutuwa har mun fidda rai akan zai warke. Ni ban san wani irin Ubangiji kake da shi ba Yusuf, amma Ubangijinka ikonsa na da girma, kuma yana jin addu'arka. Tabbas na ji sanda kake roƙonsa don ya ba ni lafiya. Addu'ar haka ta yi min amfani, ya canza ni daga halin rashin lafiya zuwa ga ƙoshin lafiya.
To mu tafinku.
Wannan ruwan yana sauka saboda albarkar Yusuf, kasancewarsa a cikin.
Wannan ita ce iyakar garin Misira. Daga nan zuwa garin Misira bai wuce tafiyar rabin yini ba. Mu iski masu gadin garin.
Ban hango masu gadin garin ba ko alamarsu.
Mutanen Sham da Amsar da yankin Larabawa dukkansu ba su da dokoki wajen shiga da fita. Amma Misira sha'aninta yana da girma. Tana da dokoki masu tsanani da sojoji da hukuma masu zartar da hukunci akan mutanensu. Sarakunan Misira suna da ƙarfin iko.
Allah ya Ubangijina, ka taimake ni a kan gaskiyata da ikon binta, ka tsare ni daga maƙiya da fajirai.
Wannan ita ce mashigar Misra, ya Yusuf.
Ya Ubangijina Allah, ina mai roƙonka, ba mai kare ni sai kai, ka kiyaye ni kuma ka tsare ni da sharrin masharrantar garin nan.
Ku tsaya daga nan. Ku su waye? Daga ina kuma kuke?
Ni ne Malik ɗan Zarib daga Babila.
Ku ci gaba da tafiyarku.
Shin masu gadin nan sun san ku?
Eh, sun san mu. Shekaru da dama muna zuwa Misira saboda kasuwanci. Misira gari ne da daɗe. Tun kafin ya bunƙasa kamar haka yake da dokoki.
Wace irin riga ce haka suke sawa?
Abin da suke sawa a kansu yana nufin su masu kare ƙasarsu ne. Wannan garin gari ne na masu biyayya da kare ƙasarsu daga maha'inta.
Mu ma a garinmu akwai shanu da tumaki, amma ba irin na waɗannan mutanen ba.
Waɗannan dabbobin da gonakin ko su kasance na 'yan garin ne ko na maƙwabtansu ko kuma na sarki. Yawancin mutanen garin na aiki suke, ba sa sayar da komi. Kai, mutanen Misira ba su mallaki komi ba.
Allolin Misira suna girmama shanu ne da tumakai?
Duk abin da ka gani duk na allolinsu ne.
Ka sani cewa Allah shi ne ya halicci komai, amma ba don kansa ba. Kyanwoyin nan mai suke yi a nan?
Ai kyanwa a nan garin abar bauta ce ga mutanen garin. Wannan shine wajen bautarsu. Su mutanen garin nan suna tsarkake kyanwa. Me yasa kake kallo na haka? Ni ma na daga cikin masu bautawa kyanwa. Ba kowane ubangiji ba ne kamar ubangijinka, wanda ba shi da aibi ko gazawa.
Ya Girmamawa, kyanwa ita ta kasance abin bautawa a garin nan alhalin tana cin abinci?
Mutanen garin nan da abin mamaki suke. Allolinsu suna auratayya kuma suna hawan dabbobi kuma suna hayayyafa.
Yanzu a garin nan ba za a iya tabbatar da tauhidi ba?
Ai tauhidi a garin nan laifi ne, kuma ina yi maka hanin zo musu da sigar tauhidi ko kuma ka kushe allolinsu, don ba za su yarda da haka ba.
Abin mamaki, wannan shi ne kogin Nil?
Wannan shine kogin Nil Azrak. Shi gaba ne na wani babban kogi wanda ya fi shi girma.
Me isa ya zama abin tsarkakewa?
Su 'yan garin suna cewa Misra daga shi yake. Ba don shi ba, da ba a samu Misra ba. Har yanzu kuma ba a samu wani shi ba. Shi kogin Nil ya biyo ta kudancin Misra, sai ya zo ya yanka ta arewacinta don ya haɗu da kogin Abiyat. Mu yanzu muna bin kudancinsa ne. A gabanmu kuma akwai garin Tifis, garin Allah su Mamun. Ta gabashin kogina akwai wani gari wanda yake da dukiyoyi masu ɗimbin yawa. Waɗannan dogayen ginin da kake gani an yi su ne akan kabarurrukan fir'aunonin garin Misira. A nan ne 'yan ƙasar suke bukukuwansu. Abokina, idan muka kusaci garin nan, za mu sami alkhairi a kan Yusuf. Shin za mu iya sayar da Yusuf kuwa? Bayan haka, mu muna tafiya ne ta ɓangaren kudanci. Damanmu bai gushe ba yana tare da garin Amwal. Wancan jirgin, jirgin sarakuna ne su kaɗai. A ɓangaren kogin nan birnin Tifis yake. Birnin Tifis birni ne na allolin mutanen Misira. Shi ne kuma birnin da sarkin Misira ya mayar da shi babban birnin tarayya don gudanar da mulkinsa. Ka kalli birnin Tifis daga nesa, yana walwali da sheƙi. Wannan garin Tifis yana da ƙofofi 100.
Ƙofofi 100.
'Yan kasuwa suna bi ta ƙofofin suna shiga. In suka koma garuruwansu su ringa ba da labari.
Ni ne Malik ɗan Zarib daga garin Babila.
Me ya same ka? Ba ka yi barci ba?
Ina jimamin rabuwa da kai. Ka ƙi ka gaya mana ko kai waye, daga wace zuriya kake?
Tun a baya na ƙi wannan tambayar.
Yusuf, Ubangijin da na imani da shi bai cancanta ya zama Ubangiji ba, saboda kasancewarsa gajiyayye ne, ba zai iya aiwatar da komi ba.
Iko da aiwatar da komi yana wajen Ubangijinka Yusuf. Shi Ubangijin naka yana kowane guri, a kowane irin lokaci za a iya samunsa. Na ga yadda kake roƙonsa a duk lokacin da ka tashi buƙatarsa, cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba. Kuma yana jinka yayin da kake roƙonsa. Babu shakka kai ba kamar sauran halittun da na san su ba ne. Kasancewar ka san komi.
Duk abin da nake aikatawa ba wanda Ubangiji ya yi fushi da shi ba ne.
Wannan Ubangiji naka wanda yake taimaka maka kuma yake agaza maka a duk lokacin da ka fuskance shi.
Wani abu ne ya fi shi kyau yadda ka siffanta Ubangijina?
Ina so na yi imani da shi kuma na bauta masa.
Haƙiƙa ka yi imani da shi, ba sai wani ya maimaita maka ba.
Da gaske na yi imani da shi?
Kai ka ce Ubangijina yana nan kuma samamme ne, kuma kai ka yi imani da cewa shi mai iko ne a kan komai, kuma shi mai jin roƙon bayinsa ne, kuma shi mai amsa addu'ar duk wanda ya roƙe shi ne, kuma ka siffanta allolinka cewa su gajiyayyu ne, ba su da iko a kan komai, wannan shi ne cikakken imani.
Kana nufin ni ma na zama mai kaɗaita Allah kamar kai?
Kai ka kasance ka yi imani da Allah tun daren da hannun Ƙibɗi ya warke, kuma ka tambaye ni wasu abubuwa da suka fi haka.
Waye ne kai? Me yasa baka magana? An ce kai bawa ne wanda ya fada cikin rijiya, amma zancen gaskiya kai shugaban shugabanni ne. Zan rantse da Ubangijin Allah kai.
Kada ka rantse da Allah, ba a bani izinin yin magana ba, kuma abin da zan ce abubuwan da suka same ni daga Allah ne, haka ya so ya same ni, shi ne wanda ya tafiyar da Yusuf zuwa garin Misra don wata manufa.
Manufa? Wace irin manufar ka gaya min?
Ni ban sani ba ko wata rana za ta faru.
Ba zan yadda Malik ya sayar da kai a kasuwa ba, zan hana shi.
Ubangiji Allah ba abin da yake ɓoyuwa a gare shi, ni ba zan damu ba don an siyar da ni idan hukunci ne daga Allah. Ka je ka kwanta, kar ka damu don na zama bawa.
Me yasa ba za ka gaya min sunan mahaifinka ba?
Na ce maka ni ɗan rijiya ne.
Wannan rijiyar da muka cire ka daga cikinta ita ta haife ka. Ya yi kyau. Wata rana sunan mahaifinka zai bayyana.
Mun gode muku da kallon wannan fassara na tarihin Annabi Yusuf. Dan Allah, dan Annabi, ku taimaka ku yi mana subscribe. Subscribing ɗin da kuke yi ne shine zai ƙarfafa mana gwiwa wajen kawo muku sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci. Ku taimaka mana, ku danna subscribe kawai. Muna da mutane da yawa, 80% na wanda suke kallon bidiyo ba su yi mana subscribe ba. Wace irin rayuwa ce? Ku taimaka mana dan Allah.